الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في الطهور، أي باب ما جاء في الطهور من الفضائل. Babin da ya zo na bayanin falalan da ya zo a cikin alwala. At-tuhuru bi dhammi ta amaliyatul wudu, wa at-tahuru bil fathi ma'ul wudu. قال أخبرنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا أبان هو ابن يزيد قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن زيد عن أبي سلام عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه أن نبي الله قال، يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم يتي: الطهور شطر الإيمان، الطهور شطر الإيمان. الولاء رب إيماني. Ya aka yi alwala ta zama rabin imani? Shine ai imani ana kiran sallah, ana kiran sallah da imani. Wa ma kana Allah li yudi'a imanakum salatakum. In ya zama na sallah tana da rabin imani, alwala kuma sai ta zama rabin imani. Shi yasa aka ce at-tuhuru shatrul imani wa shatru shay'i nisfuhu. Mafhum? Walhamdulillah yamla'u al-mizan. Alhamdulillah, اللام في لله لام الاختصاص، هناك لام التمليك ولام الكذا ولا هذا لام الاختصاص، أي مختص بالله سبحانه وتعالى. الحمد أي جميع المحامد، dangin yabo da godiya duk baki ɗaya Allah ne kaɗai ya cancance su. Yamla'ul mizana, saboda darajar falalan da ke ciki yana cika mizani. Cewanka alhamdulillahi yana cika mizani. Wala ilaha illallah wallahu akbar, da cewa kuma la ilaha illallah Allahu akbar yamla'ani ma baina sama'i wal ard. Falalan da ke ciki yana cika sama da kasa. Was-salatu nurun, sallah kuma haske ce. Was-sadaqatu burhanun, sadaka kuma hujja ce da ke tabbatar da imaninka. Li'annaka law lam tusaddiq anna Allah sayujazika bi afdala mimma anfaqt lama akhrajta kistan min amwalik. Wal wudu'u diya'un, alwala kuma haske ne, haske ce. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayka, alqur'ani kuma hujja ce gare ka, ka karanta, ka fahimta, ka yi aiki da shi, sai zama hujja gare ka ranar lahira. Aw alaika, ko ka ki karanta da kyau, ko ka ki aiki da shi, kuma zai zama hujja ne a kanka, Allah ya kama ka da shi, Allah ya kiyaye. Sa'an nan sai ce wa kullun nasi yaghdu, dukkan mutane suna sammako. Al-ghudu al-khuruj awwal an-nahar, wa kad aghtadi wat-tayru fi wuknatiha wa ma'un nada yajri ala kulli miznabi. Kowa in aka waye gari kowa na sammako. Wa kullun nasu yaghdu, to in aka fito aka yi sammako din, kowa da abin da yake yi. Fa ba'i'un nafsahu aw fa mu'tiquha aw mubiquha. Fa ba'i'un, alba'u alfa'u huna yuqalu hadha alfa'u litanwi'. Fa ba'i'un nafsahu aw mutiquha, fa mutiquha wa mubiquha. Allah ya kiyaye. Mana in an fito shi mutane suka su gida uku. Ba'i'un nafsahu, wanda zai sayar da kanshi ya baiwa Allah, don Allah ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ya riga ya sayar, Allah ya saya ya biya. In ya zama na Allah ya ka sayar ma Allah kanka, to me yake baka tsoro kuma? Wannan abin mallaka ta ce, Ni zan kula da wannan abin, ni zan gyara, ni zai menene da menene, she na sayar maka, na karɓi kuɗi ya zama wajinanka, wa zai kula da shi? To kai mumini ka sayar ma Allah ranka, to me ke baka tsoro kuma? Sai ƙarfin imani. In kana da ƙarfin imani, to zaka ga ba wani abin da ke baka tsoro. Sai dai in imanin yana da tsatsa, yana da kura, baka shigar da shi wajen hidayatul muta'abbid salik ba, baka shige da shi a cikin lahallari ba, tashihu imanihi. In ka shiga tashihu imanihi, ba baka tsoro. Ni ke mallaka wannan abin, nauyin kula da abin yana hannuna ne, yana kaina ne, ba haka ba ne ba? She na sayar maka, ka zo ka saya, na karɓi kuɗi, ya zama mallakarka. Wa zai ɗauki nauyin kula da wannan abin? Wanda ya saya. To inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Allah ya saya, ka sayar, Allah ya saya biya. Allah shi ke kare ka, shi ke ma komai, shi zai saka maka, shi zai ma abin da ba za ka iya ma Allah shi ya sani, shi zai maka. Fa ba'i'un nafsahu, wani ya sayar da kanshi ya baiwa Allah. Fa mu'tiquha, wani kuma ya yanta kansa daga zubarin wuta saboda ya kauce masabawa Allah madaukakin sarki. Aw mubiquha, ko mai halakar da kansa, ya je ya shiga duk inda bai dace ba, inda ba ce ya shiga ba, abin da ba zai samu ba, abin da ba zai yi ba, abin da hannun Allah yake, ya riga ya je ya dogara kan kwakwalwarsa da tunaninsa da iyawarsa. To sai Allah ya nuna masa bai isa ba. Kowane ne kai, Allah yana nuna maka baka isa ba. An fahimta? Aw mabuka hako faba'i'un nafsahu, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum aw fa mu'tiquha, da wanda yake yanta kansa daga barin wutan jahannama ko azabar Allah, wa mubiquha, da wanda zai jefa kansa a cikin halaka, kai kanka ka saka kanka a cikin halaka. Allah ya kiyaye. Duk sa'an da aka wai gari fa kowa abin da yake ciki kenan. An fahimta? قال حدثنا سعيد بن عامر عن شعبة عن أبي إسحاق عن جري أو جري عن جري النهدي عن رجل من بني سليم قال يتي أقدهن رسول الله صلى الله عليه وسلم في يدي أو قال أقدهن في يده ويده في يدي. Yace ko ya ce manzo Allah ya kama hannuna yana min lissafi, yana kirgawa, ko hannun manzo Allah mai albarka yana cikin hannuna yana kirgawa yana nuna min. Yace me? Aw qala aqadahunna fi yadi wa yaduhu fi yadi. Me ya faɗa mana? Yace subhanallah nisful mizan, subhanallahi nisful mizan, walhamdulillahi yamla'ul mizan, wallahu akbar yamla'u ma bayna as-samai wal ardi, wal wudu'u nisful imani was-sawmu nisfu as-sabri, li'anna as-sabra sabrani. Kayi haƙuri kada kayi, kayi haƙuri kayi mai wahala, kayi haƙuri kar kayi. To azumi rabin imani ne na kar kayi, kana ji kana gani ba za ka ci ba. To ya ce subhanallahi nisful iman, nisful mizan. Ya za a yi subhanallahi ya zama nisful mizani? Yace wannan kalma subhanallahi haka ake son ka faɗe ta, subhanallahi da haruffanta guda 9, saboda daraja da sinadarin da ke ciki na ɗaukaka darajar mutum. Shi yasa duk abu mai ban mamaki sai ga har manzo Allah ce subhanallah. Allah madaukakin sai ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Ba alaysa kadhalik? Subhana, tsarkake Allah madaukakin sarki gabarin duk abin da bai dace wa Allah ba cikin zatinsa, sifofinsa, ayyukansa. Babu aiki da ya kama da na Allah, babu zati da ya kama da ta Allah, babu suna ko sifa da ya kama da Allah. Duk abin da bai dace da Allah ba ka tsarkake shi. To wannan kalma tana da sinadarin da za ta ɗaukaka darajar mutum zuwa inda bai san ba, inda ma bai san me ya kai shi wajen ba, sai fadlan Allah madaukakin sarki. To shi yasa sai Allah madaukakin sarki ƙawata sabbaha yusabbihu sabbih subhana sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Halittar sama da kasa sun tsarkake Allah.
To sai ka ce to ai sun riga sun tsarkake ya wuce. Yace yusabbihu, har yanzu suna yi. Yusabbihu lillahi, alaysa kazalik? Wannan ba filul mudari ba ne, suna yi har yanzu. To kai kuma meye matsayinka, meye rabonka? Sabbihisma rabbikal a'la. Kai ma ka tsarkake, kana ciki, ba abin da ya wuce. Zamani duka na Allah ne madaukakin sarki. To filul madi, filul mudari, filu amri, sannan sha kawo menene masdari. Aka ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Saboda wannan wani al'amari ne da ya shallake hankali, shi yasa sai aka kawo subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Wannan tasbihi da kuke gani, in imaninka na da haske, yana da ƙarfi, ka inganta imaninka, ka karanta lahallari, ka fahimce shi, ba ƙaramin aiki yake yi ba. Yasa aka shar'anta maka bayan kowace sallah subhanallahi subhanallahi 33 walhamdu. To amma shaytan ya san in ka lizimci wannan abin zaka kwaci kanka a hannun shi, sai zo ya zauna kan harshenka, kana ta haka, kana ta haka, har a gama baka karanta baka da guda 33. Subhanallah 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 subhanallah, ba aka ce subhanallahi da haruffa guda 9 haka ake so ka faranta. Saboda me? Saboda darajar da ake ciki. Yace wazannuni iz zahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Kaga ya ce falawla annahu kana min al-musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asuna. Yasa inda kana sakaci da tasbihi, to ka riƙe abinka daga yau. Tun shekaru da yawa suka nuna mana in kana yi subhanallah ko kana yi da hankalinka, zaka zo ka manta kana yi, kana kirgawa ne. In masallaci doka gani wani sai ka ga ƙirga carbin ne ma tasbihin a wajen shi, ba kalmar ba, saboda abin da shaidan ke so kenan. To sai malamai suka nuna mana in kana son yayi ta tafiya daidai, sai ka hada su duka, sauri ba zai ɗauke komai ba a ciki. Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. To har ka kai 33 duk sun cika kenan. Amma ga subhanallahi subhanallahi gaggawa zai zama subhanallahi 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 subhanallahi, shikenan. Ba abin da zai gyara maka a cikin zuciyarka, ba zai tsarkake maka zuciyarka ba, sinadarin ba shi da sinadarin da zai ɗaukaka darajarka zuwa inda kake so. An fahimta? To shi yasa waɗannan abubuwa renawa da su shine yake kawo mana duk wahalhalun da muke ciki fa. Manzo Allah ce subhanallahi gashi yana cika sama, alhamdulillah yana kaza, to sai kai sakaci da shi, sai kai sakaci da wannan, ka je ka ɗauko wayansu abubuwa da ba su da asali, ba su da sinadarin da za su ɗaukaka darajarka, ba su da sinadarin da za su kankare maka zunubanka, ka je kana ɓata rayuwanka duk a kai. Ga kuma abin da manzon Allah ya buga stamfi a kai, ga shi nan mai manzon Allah ce at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi yamla'ul mizan. Duk malaman duniya da shehunan duniya da waliyan duniya da duk masu fasahar duniya ba su isa su kawo ma kalmar da za ka faɗa ta cika maka mizani ko ta cika sama da kasa ba. Amma ga manzo Allah ya faɗa da wahayi daga Allah madaukakin sarki, manzo Allah ya buga stamfi a kai kenan. Wannan shine tabbas, shine garanti. An fahimta? Wala ilaha illallah wallahu akbar. Ka karɓe shi daga harshen manzo Allah, ka ga darajarsa, ka girmama shi, shine sinadarin zai kai ka inda baka taba tsammani za ka kai ba. Amma ka je ka waiga hagu, ka waiga, ka ɗauko wayansu abubuwa ba su da sinadarin da za su ba. Babu wani malami ko wani makhluki da ke da tabbas ce ma wannan kalma in kai za shi ma kaza, babu. Don sai dai ya faɗa akan zuciya, amma babu garanti daga Allah madawakin sarki. Subhanallahi nisful mizan, walhamdulillahi yamla'ul mizan, wallahu akbar yamla'u ma bayna as-samai wal ardi, wal wudu'u nisful imani, was-sawmu nisfu as-sabri. Qala hadathana Muhammad bin Yusuf qala hadathana Sufyan عن منصور والأعمش عن سالم بن أبي الجعد عن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم استقيموا. منذ الله يجيكم ميكي استقيموا كنيمي ميكي Walan tuhsu, ba za ku iya yin iya abin da aka ne ba, sai dai ku kamanta, ku yi ƙoƙari. Wa'lamu, ku sani, ku sakankance, anna khaira a'malikum as-sala, sallah ita ce fiyayyen ayyukanku. Wa qala al-akharu inna min khairi a'malikum as-sala, sallah ita ce tana cikin fiyayyen ayyukanku. Walan yuhafiza ala wudu'in ala al-wudu'i illa mu'minun, mahallu shahid kenan, ba wanda zai kiyaye alwala sai mu'mini. Eh, baya wasa da alwala, yana yin ta cika alwala, kuma sa'an nan da alwala ta warware zai sake. قال حدثنا يحيى بن بشر قال حدثنا الوليد ابن مسلم قال حدثنا ابن ثوبان قال حدثني حسان ابن عطية أن أبا كبشة السلولي حدثه أنه سمع ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم يتي سددوا وقاربوا، سددوا كمنتا، وقاربوا ku iya ƙoƙarin ku, ba za ku iya yin, ba za ku kai matuka kamar annaba da manzanni ba. Wa khairu a'malikum as-salah wa la yuhafizu ala al-wudu'i illa mu'minun. Mahallu shahid kenan fi hadha al-hadith min al-bab, babu fadl, babu bayani fadl al-wudu'i. Babu ya ce wani babi, idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum. Idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum. In za ku yi sallah ku yi alwala. Shi fassara su kenan. In za ku yi sallah ku yi alwala. Ba shi kenan ba?
Ƙara lafiya.
قال حدثنا عبد الصمد ابن عبد الوارث قال حدثنا شعبة قال حدثنا مسعود ابن علي عن عكرمة أن سعدا رضي الله عنه كان يصلي الصلوات كلها بوضوء واحد. سعد بن أبي وقاص yi alwala da asuba, in duk salloli alwala ɗaya yake sai sallace su, yana iya riƙe alwala kenan. An fahimta? Wa anna aliyan, Sayyidina Ali kuma ya yake yi radiyallahu anhu, kana yatawadda'u li kulli salatin, ya kasance yana sallah duk sa'an da zai sallah sai ya yi alwala, yana ma kowace sallah alwala. Baya iya riƙe alwala ne? A'a, yana iya rikewa. Me yasa? Yace an ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, in za ku yi sallah ku yi alwala. To tunda zan yi sallah ko sai na yi alwala, ko da alwala ta bata warware ba. An fahimta? Saboda idza zarfun lima yustaqbalu min az-zaman, khafidun li shartihi, mansubul mahalli bi jawabi. Idza qumtum ila salati ay waqtu qiyamikum ila salat liyakun minkum alwudu. In za ku yi alwala, in za ku yi sallah sai ku yi alwala. A taƙaice ke da yadda Bahaushe ya faɗa. Watala hadhihi al-aya idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Tunda Sayyidina Ali aka ce in za ku yi sallah ku yi alwala, shi yasa duk sa'an da zai sallah ko yana da alwala shi ya sake alwala. Ma'ana alwudu ala alwudu nurun ala nuri kenan ko. قال أخبرنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد هو ابن إسحاق عن محمد بن يحيى ابن حبان عن عبد الله بن عبد الله بن عمر قال قلت أكرم عبد الله بن عبد الله بن عمر يتي أرأيت توضؤ ابن عمر رضي الله عنهما لكل صلاة طاهرا أو غير طاهر عما ذلك. أبانا الأباري alwalan da Abdullahi dan Umar ke yi kowace sallah, sawa'an yana da alwala ko ba shi da alwala, shi yasa me yasa haka? Amma zalika, me yasa haka? Qala sai ce haddathathu Asma'u bint Yazid ibn al-Khattab, Asma'u yar Yazid yar dan Khattab ta bashi labari. Anna Abdullah ibn Hanzala ibn Abi Amir haddathaha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara bil wudu'i aw umira bil wudu'i. Umira bil wudu'i. Amara me to me ya ce naka amara to za mu karanta mu gani gwaranci ne ko larabci ne. Anna rasulullah amara bil wudu'i li kulli salatin Tehran أو غير طاهر, فلما شق ذلك عليه أمرك. An fahimta? Ai sai da gyare-gyare ko? An umurce shi alwala likulli salatin Tehran aw ghayr tahirin, falamma shaqqa zalika alaihi, sai ɗauki haka yana yi, da ya zo yana wahal da shi, sai aka yi mai umira bisiwaki likulli salatin, umira shi ma umira ko bisiwaki likulli salatin, sai aka ce duk sa'an za a yi sallah a yi asawaki. Wa kana ibn Umara radiyallahu anhuma yara annabi ala zalika quwwa. To Abdullahi dan Umar, ai an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka umarce shi yana yi, da ya zo abin yana mishi nauyi sai ya daina. To shi Abdullahi dan Umar ce ni ina da ƙarfi zan iya yi, to waye zai hana ni kuma? Eh? Fa kana la yad'u alwudu'a li kulli salatin, shi zama duk sa'an da zai sallah sai yayi alwala, duk sa'an da zai sallah sai yayi alwala, saboda ya ce zai iya. قال أخبرنا عبيد الله بن موسى عن سفيان عن علقمة بن مرثد عن أبي بريدة عن أبيه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ لكل صلاة. كان حكاية كنكو da manzo Allah ya kasance duk sa'an da zai sallah sai ya alwala. Hatta kana yawmu fathi makkata, sai ran da aka zo ranan buɗe Makka, sallar salawati bi wudu'in wahidin, shi sallaci salloli da alwala ɗaya, wa masaha ala khuffaihi, sai shafa akan khuffansa guda biyu. Fa qala la Umar, sai Sayyidina Umar ya ce ra'aituka sanata shay'an lam takun tasna'uhu, ya na ga kana yin abubuwan da baka yin su. Qala inni amdan sana'atu ya Umar, qala inni amdan sana'atu ya Umar. Amdan a cikin Hausa da gangan, ina sane da masaniya da manufa. To wace fassara ta dace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Eh, ina sane ko da manufa na haka, ba za a ce ganganci ba ko? In aka ce da gangan na yi, kalmar ta dace da manzo Allah ba ta dace ba. To za a ce ina sane na yi da manufa na yi dan in ilmantar da ku. قال أبو محمد فدل فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن معنى قول الله تعالى إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم الآية لكل محدث ليس للطاهر. شيء زمو ين الولاء قوة صلى وند الولاء ستوروريني با وند كي tsarki ba. ومنه قول النبي صلى الله عليه وسلم لا وضوء إلا من حدث wallahu a'lam. Ai manzo Allah kuma ce ai alwala ba ta wajaba akan mutum sai in ya sai alwalarsa ta warware. Babun fi zahabi ila alhajati, babin da ya zo na zuwa fita zuwa a zagaya bayan gari, mutum zai je zai bawali ko zai mene da menene ya tsarki ya dawo. قال أخبرنا يا بن عبيد قال حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره. Na kasance tare da manzon Allah a wata tafiya da muka yi. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza dhahaba ila alhajati ab'ada. Manzon Allah zai fita je makewayi sai je nesa. To wannan aka ce to haka ladabin yake kenan, a je nesa. To ko mutanen Madina lokacin da aka je aka tarar da duk tsofaffin gini, aka ga gida hawa ɗaya hawa biyu, zai ga hawa uku saman can za je a yi ban daki da wajen wanka da wajen mene. To amma yanzu kuma tafiya ta kai cikin ɗakin ka gaban ɗaki, cikin falon ka gaban ɗaki, cikin gome gaban ɗaki, kuma an san ban ɗaki matattaran menene. Allah ya kiyaye. Eh? Ɗakinka da kake bacci a cikin ke kwana a ciki, kana tashi sai ka buɗe ƙofar ban daki, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, Sai ka shiga, in ka gama sai ka fito. Falonka ka buɗe ban daki, ɗakin matarka akwai ban daki a ciki, ma'ana ko ina ban daki ne.
An tara shaidanu a ciki.
Eh?
Sai an tara shaidanu a ciki.
An tara me? Sai ba yadda za a yi ka samu zama lafiya sai addu'a, sai addu'a. Ci gaba ne aka samu saboda ba ka son wahala, ka tashi ka buɗe wannan ƙofar, ka buɗe wannan, ka je can tafiya minti 3 ka je ban daki. A'a, kana tashi ga ban daki, ko ina ga ban daki, ko ina ga ban daki. Kai da zaka shiga ɗakin ka, bismillah ka shiga, amma in ka tashi zaka shiga ban daki, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Kana neman tsari da shi, kai ka gayyato shi fa, kuma kana neman tsari da shi. Da aka yi sa'an nan falon gaban daki ga kuma talabijin, kana buɗe talabijin kafin ka kai wajen karatu ka ji abin da ake karatu, sai ka wuce wajen wasanni da shikenci da mene da mene da duka. An gayyato shi ɗan kenan ku. Eh? To ya za a magance wannan? Eh? Sai me? Sai addu'a ko? To. قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا جرير بن حازم عن ابن سيرين عن عمرو بن وهب عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا تبرز تباعد. قال أبو محمد هو الأدب. سيجي نيسا. Amma yanzu kai a cikin ɗakin ka ga gadonka gefen shiga ƙofa za ka buɗe ka shiga kuma ban ɗaki. Kuma abu ne da ba wanda ke son a san yana yi ma balle a ga yana yi. Amma ga ban ɗaki cikin ɗaki ko ba a ga yana yi ba, yana buɗe ƙofa an san yayi, ko ba sani ba za a sani ba. Eh? Eh. To. Babun fi tasattur inda al-hajati. Tsafta fa a cikin umarnin addini yake fa. Tsafta ba abin da kake tsammanin tsafta shine zai baka tsaftan da kake so. Yanzu duk wanda ya je zagaya roba ɗaya sai ya wanke komai da komai. Zamanin sa aka ce sai ya ɗauki dutse hoge guda uku sai ya share. Don Allah wanda ya tsarki da hoge ya tashi ya saka wandonsa wurin yayi gumi ya yake. Amma shari'a ta ya zama najasa, shari'a ta yafe musu. To da wannan halin suka yi jihadi, suka yi yaki, suka ci komai, suka yi komai da komai, har aka zo aka yi lokacin da kai sai ka ɗauki roba ɗaya za ka wanke ko menene. Amma har yanzu kuma tsafta ba ta yi ba. Eh? Wai wata roba ɗayan ma ba ta isa, saboda wai da su dabino suke ci da abinci kaɗan. Wannan ko ga waina mai kaza kawo, mai ɗan wake kawo, mai shinkafa kawo, ya cika cikinsa da komai da komai. Ai dole ne masa roba biyu ko ba dole ba ne ba. Babu fi tasattur inda alhajati, ma'ana mutum ya suturce kansa in ya je biyan bukatarsa. At-tasattur, ina mana at-tasattur? Eh? A buya akan abin da za a gani, abin da za a jiyo kuma fa a nesanta ko? قال أخبرنا أبو عاصم قال حدثنا ثور بن يزيد قال حدثنا حسين الحميري قال أخبرنا أبو سعيد الخير عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي من اكتحل فليوتر. Duk wanda zai sa tozali kwalli ya yi wutiri, hannun dama ya sa biyu, hannun hagu ya sa ɗaya. Man fa'ala faqad ahsana wa man la fala haraja. Wanda ya aikata sunna ya kyauta, wanda bai yi ba ba laifi, don ba wajibi ba ne. To wa'annan hadisan su suke nuna mana ka'idodin shari'a musulunci: haramun, makruhi, mustahabbi, wajibi, mustahabbi, haram, wajibi, sunna, Mustahabbi ko? A'a, sunna qasimul abin nan kenan. Haramun, makruhi, mustahabbi, wajibi, eh? Eh? Mubah, wajibi, mustahab, mubah. Haramun in mutum yayi yana da laifi. Makaruhi ba a so ba, bai dace ba, amma in yayi ba shi da laifi. Ba haka ba ne ba? Wajibi in yayi za ba shi lada, in bai ba yana da laifi. Ba haka ba ne ba? To sai me kuma? Ja'iz, abin da ke ya halatta, in kai za ka samu lada, in ba kai babu laifi. An fahimta? Man istajmara falyutir, duk wanda zai tsarki da hoge yayi kutiri ko uku ko biyar ko bakwai. Man fa'ala faqad ahsana, duk wanda ya aikata wannan sunna tabbas ya kyautata. Wa man la fala haraja, wanda bai yi ba dama ba wajibi ba ne. Man akala falyatakhallal, duk wanda ya ci abinci ya nemi tsinke ya sakace ya gyaggyara hakoransa, wanda ya makale a harshe in kan harshe ne ya ci, ya gyaggyara hakoransa, ya ga dama ya zufar. Fama takhallala falyalfaz, abin da ya makale a hakoranka ka cire sai ya zubar. Wa man laka bilisanihi falyabtada, wanda wani abinci ya makale akan harshenka kana tsotsawa ka haɗi, an baka izini. Man fa'ala zalika faqad ahsana, wa man la fala haraja. Man ata al-gha'ita falyastatir. Al-gha'itu mutma'innun min al-ard. Al-gha'itu mutma'innun min al-ard. Waje da yake na tsassan waje da ba komai, ba har ba karan ko ba motsin komai. To da in za su je yin wannan abin sai su je su samu inda yake na tsassan waje inda ba kowa, ba wanda zai ganka, ba wanda zai ji ka, ba wanda zai hango ka. To tafiya sai tafiya sai aka ɗauki sunan wajen sai aka baiwa abin da kake fitarwa din, shine zama al-gha'itu mutma'innun min al-ard. Wanda zai je zagayawa falyastatir, ya suturce kansa. Fa in lam yajid illa kasiba ramlin falyastatir bihi. In fili ne ba abin da zai iya kare kanshi suturce kansa sai tudun yashi, sai suturce kanshi da shi. Fa inna shayatina yatala'abuna bi maqa'id bani adama, shaytanu suna wasa da maqa'id bani adama kenan ko. Man fa'ala faqad ahsana wa man la fala haraja. قال أخبرنا حجاج بن منهال قال حدثنا مهدي قال حدثنا محمد بن عبد الله بن أبي يعقوب عن الحسن بن سعد مولى الحسن بن علي عن عبد الله بن جعفر رضي الله عنه قال: كان أحب ما استتر به رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم لحاجته هدف أو حائش نخل. Yace abin da manzo Allah ya fi son ya suturce kansa don fili ake fita, tun akwai tudun yashi, tudun yashi ko kasa ko menene, sai manzo Allah je raba da shi saboda in wanda ya fito daga can ba zai gan shi ba. Ko kuwa a'a sun kuke Nana matattaran bishiyoyi, ga wannan ga wannan, in ya shiga ciki ba wanda zai ganka. Abinda manzo Allah ya fi suturce kansa da shi kenan sallallahu alaihi wasallam. Babu nahyi an istiqbal alqiblati li gha'itin aw bawlin. Babin da ya zo an hana mutum ya fuskanci alkibla in zai biya bukatarsa ko zai bawali. قال أخبرنا أبو عاصم عن ابن جريج عن عبد الكريم عن الوليد بن مالك ابن عبد القيس عن محمد بن قيس مولى سهل بن حنيف عن سهل بن حنيف رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: أنت رسولي إلى أهل مكة, kai ne manzona, kai ne dan sakona, dan aikina zuwa mutanen Makka. Faqul, ka ce musu, inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u alaikum assalama, yana muku sallama, wa ya'murukum idza kharajtum fala tastaqbilu alqibla, yana umurtanku idza kharajtum, in kun je za ku fitar da wani abu a cikin ciki daga cikinku, kada ku fuskanci alqibla, wala tastadbiruha, kada ku ba alqibla kuma baya, walakin sharriku aw gharribu. Qala akhbarana Abu Nu'aym قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن عطاء بن زيد عن أبي أيوب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول ولا تستدبروها. قال: ثم قال أبو أيوب، سألنا سي أبو أيوب الأنصاري قدمنا الشام، من إسو كسن شام، فوجدنا مراهيد قد بنيت عند القبلة فننحرف ونستغفر الله. Sai muka zo muka samu gidajen duk inda za mu samu bandaki an gina shi akasin yadda shari'a ta ce, to fannan harif sai mu dan juya kaɗan kuma mu nemi mu yi istighfari. Qala Abu Muhammadin: wa hadha asahu min hadith Abdul Karim, wa Abdul Karim shibhu al-matruki. Babu ya ce wani babu ina hadisi ɗaya. قال حدثنا عمرو بن عون عن عبد السلام بن حرب عن الأعمش حقيقه عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يرفع ثوبه حتى يدنو من الأرض. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai tsuguno baya daga tufarsa sai ya kusa da kasa, sannan sai ya daga tufarsa. Qala Abu Muhammadin: huwa adabun, ya ce ai ladabi kenan. Wa huwa ashbahu min hadith al-Mughira. To sai ya ce yanda aka shari'a ta ce kenan, in zaka iya ko gidanka zaka gina ban daki ko menene, kada ka bari kana fuskantar alkibla ko ka ba alkibla baya, a canza tsarin. To in ka samu gida da aka yi haka fa ya zaka yi? Qala babun ar-rukhsatu fi istiqbal al-qibla, ya ce an yi sassauci mutum ko ya fuskanci alqibla babu laifi. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال حدثنا يحيى بن سعيد أن محمد بن يحيى بن حبان أخبره أن عمه واسع بن حبان، حبان أو حبان، يا؟ حبان، أن واسع بن حبان أخبره عن ابن عمر رضي الله عنهما قال، يتي أنكر بودك عبد الله بن عمر الله يكرم سيدا، يتي رقيت على ظهر بيتنا. رقي يرقى ko raqaitu ya ce raqitu ya ce eh raqaitu. Yace wata rana na hau sama a gidanmu. To wannan gidan da ya majazu ne, ya je gidan Hafsa ne ‘yar uwarsa, sai sa sai ce gidanmu. Fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam jalisan ala labitaini ala labinataini mustaqbil baitil maqdis. Yace sai na ga manzo Allah yana zaune kan labina tubali guda biyu, yana biyan bukatarsa, yana kallon baitul maqdis. In yana kallon baitul maqdis to ya ba ka ba yake. Babun fil bawli qa'ima, babin da ya zo na yin bawli a tsaye ya halatta ko bai halatta ba a shar'ance ba al'adan bahaushe ba, al'adan bahaushe ba mai fitsari tsaye sai arne, ko arne mai fitsari tsaye haka yake, arne mai fitsari tsaye ba haka yake faɗa ba. قال أخبرنا جعفر بن عون قال أنبأنا الأعمش عن أبي وائل عن حذيفة رضي الله عنه قال: جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى سباطة قوم فبال وهو قائم. Manzo Allah ya zo wajen jujin waɗansu mutane wata unguwa, sai ya yi bawali wa huwa qa'ice babu fil bawli qa'iman. In muka duba unwanin babun fil bawli qa'iman, ina i'rabin qa'iman? Yana tsaye ko ba haka ba ne ba? Qa'iman. To da ya zo hadisin sai ya ce wa huwa qa'imun, sai ka ce alwawu wawul hal kenan, ضمير المنفصل مبتدا والخبر حالة كونه قائما, والنيا في التوكيد بال قائما, فبال وهو قائم. Ya zo juji ne, to ya sai su malamai suka ce ai wannan larura ce, In mutum ya je juji ai ba zai isa guna a kasa ba, sai ya tsaya yayi ko? To suka ce wannan larura ne. To amma malamai suka ce tunda manzo Allah yayi ba a ce larura ba ko khususiya ba, to ya halatta kenan ko? Qala Abu Muhammadin la a'lamu fihi karahiya. Yace ban san ma akwai wanda ya karahanta haka ba. Babu ma yaqulu idza dakhala al-khala' al-muharram aw qaw al-muharram, ya ce eh al-mukhraj shine al-khala, in yaje ya shiga wajen da zai je biya bukatarsa, yaya zai yi, me zai faɗa, wace addu'a zai yi. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء، منذ الله صلى الله عليه وسلم يا كسنتي إن زي شقا وجنبيا بكاتا، قال سيتي اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. الدعاء كنا اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Shaidan miyagun shaidanu maza da mata kenan, kana neman tsari da su kenan ko?
Wannan addu'a malam, Bahaushe yawanci zai furta kha'un da si da sa'un, yawancin sa'un ba ta shine ko da ko Qur'ani ne kha'un ba ta kaulasa ba.
Sai ce me?
Wani addu'a mutum ta yi ko ta kai zai fito cikin daidai da abin ba.
Makharijul huruf ya danganci wannan. In sakaci mutum yayi zai iya gyarawa, yaki gyarawa, me za a ce mishi? In mutum ne ya ba manzo Allah sayyidina Bilal, manzo Allah ce sinu Bilalin shinu inda ma inda Allah haka eh ashhadu an la ilaha illa zai ce mai ashhadu an la ilaha. Manzo Allah ce sinu Bilalin shinun inda Allah. Saboda abin da ba za ka iya yi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ma al-kiram al-bar wallazi yaqra'uha fa yata'u fiha lahu ajran. In ya zamana harshen ne ya makale haka, duk yanda aka yi haka zai dawo, shikenan ba shi da laifi, ya fi karfinsa ne. Amma an sakaci ne, a to yana da laifin sakaci kenan ko? Babul istitaba, babin da ya zo na yin tsarki da hoge. Zaka ga wayanda suke tsarki da dutse guda uku ma aka ce, ko biyar ko bakwai, da wanda zai tsarki da buta roba ɗaya, babban buta roba ɗaya, amma duk da shi kuma ya tashi yana shakka. Matsala duk imani ce fa. Imani ake son a getta imanin, an inganta imanin, ba tsatsa ba kura. Wallahi sa ga shedan ma yana gudun ka ne, shedan yana gudun ka. Amma matukan imanin akwai tsatsa, akwai kura, akwai shakka, akwai ba abin da za ka yi cikin addini shedan ya ƙyale ka, sai ya zo ya saka maka. Ƙarfin imani shine abin da ke tafiyar da ku. قال حدثنا سعيد بن منصور قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن أبي حازم عن مسلم ابن قرط عن عروة، قرط أو قرط، قرط، عن مسلم ابن قرط عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، منظر الله صلى الله عليه وسلم يأتي إذا ذهب أحدكم إلى الغائط، إن أينكم يفتزاش بيان بكاتسة، فليذهب معه بثلاثة أحجار يستطيب بهن. يدوكي أبنن هوجي غدا أكو يجي إن يجمع يسأركي دسو، فإنها تجزئ عنه، فإنها بالتوكيد تجزئ عنه. كيف نفعل بهذا؟ فإنها تجزئ عنه إذا أنقت.
Ta wadatar in ta tsarkake wajen, in wajen bai tsarkaka ba kuma fa sai a ƙara ko? قال أخبرنا محمد بن عيينة قال أنبأنا علي هو ابن مسهر عن هشام بن عروة عن عمرو بن خزيمة عن عمارة بن خزيمة ابن ثابت الأنصاري عن أبيه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم ياتي: ثلاثة أحجار ليس فيهن رجيع، hoge guda uku ba ta rosan dabba a ciki, ya'ani lil istitabati, duwatsu guda uku ba ta roso ba najasa, in suka aka je za su wadaci mutum yayi tsarki da su, in ya zamana tabi'arsa wajen ya tsarkaka da hoge uku. An fahimta? Saboda dabino suke ci, in mutum ya je da kyare ke kasaitar da abin da ke cikin shi ba, ba haka ba ne ba? To shi yasa wajen babu wani abu da yawa, da an ɗauki hoge uku sai a tsarkake wajen. To wannan kuma ya ci wannan, ya ci wannan, ya ci wannan, ya cika cikinsa, in ya je haka yake ta fafafa, yake ta zubo. To in ya gama wani hoge uku zai tsarkake mishi wannan? Eh? Sai ruwa, sai ya gama da ruwa, roba ɗaya ma sai ga yana shakka, ba haka ba ne ba? Eh? Bauli? Mai bauli yayi? Eh, za a yi tsarki da hoge man, hoge, za a yi tsarki da hoge wajen bauli ko wajen abin nan, kowanne ne za a yi da shi. Wannan sai an zo wajen izalatun najasati kuma ke. Izalatun najasati, da me ake kauda najasa? Da me da me ake kauda najasa? Eh? Ruwa da me? Kasa ko dutse ko me? Eh? Kullu tahirin mubahin, me da me kenan? Tishu zai yi da me kuma? Eh? Eh? To menene gusar da najasa din? A cire, a kauda ainihin zatin shi da kalar shi da warin shi kan shi, ba haka ba ne ba? To in aka samu wa'annan suna nan an kauda shi kenan? A'a, ba a kauda shi ba. Amma in aka kauda shi ba za a gan shi ba, za a same su ba. To sai abu ya samu najasa, sai aka ajiye shi ba wanke shi ba, ya ɗau lokaci, rana ta buga, iska ta buga, sai aka zo aka ɗauke shi, sai aka ba shi da wari, ba ganin abin kuma, to ya za, ya tsarkaka kenan? Eh? Ya tsarkaka ko bai tsarkaka ba? Eh? Saboda me? Sun kau, me ya kau da su? Lokacin da ka zo ka ce da ruwa da kaza, ka kawo rana da iska? Eh? Daga baya kenan ko? Eh? Me? Me aka ce? Wannan matsala ce tana da matuƙar muhimmanci. Eh?
Iskan ba a kama ta, idan iska za ta samu abu sai ta kusar da najasa.
Iskan ba a kama ta?
Za a yi amfani.
Me ya kawo kuma kama iska? Me ya kawo zancen kama iska? Eh. Malamai suka ce duk sa'an da aka je aikin hajji, za a yi fitsari nan, za a yi komai nan, za a yi komai nan, ba dai in an zo ruwa bai sauka ba ko ɗaya, kuma ba je an zuba ruwa wajen ba, kuma an zo wajen ya tsarkaka. Me ya tsarkake shi? Iska da rana da ba haka ba ne ba? Wannan gwanjo da ake kawo a ƙasashen turawa duk me ke tsarkake su? Wa ake wanke su? Me ke tsarkake su? An san dai kafirai ne, kuma kafirin ya fi tsari karkadewa yake ya zuba ko ina ba ruwan shi, ba haka ba ne ba? In ya mafarki in yana ta komai ya zuba ba abin da ya mishi zafi. To me ke tsarkake wannan kayan gwanjo din? Daure suke fa.
Daure suke. Eh? Ya aka yi shiru, eh? Eh? Jimawa da suka yi aje sai me? Eh? An kasa samun abin da ke tsarkake su. To suna da tsarki ko ba su da tsarki? Za a sa a yi sallah ko ba za a sa ba? Za a sa, saboda me? Wal aslu fil umu ashiya. Allah madaukin sarki, muna roƙonka don girman zatinka, ya Allah ka sa a yi wannan zaɓe kuma da ke tafe lafiya. Allah madaukakin sarki, zubar da jini da ake na bayan Allah, Allah ka takaita, Allah ka kawo mana ƙarshen shi, Allah ka kawo mana ƙarshen shi, Allah ka ba da lafiya da zama lafiya, abin da lafiya da zama lafiya ke buƙata na ci da sha da rufin asiri, Allah ka hore. Allah ka kawo da wannan tashin hankali da sace-sacen mutane duk baki ɗaya. Allah kai kaɗai zaka iya, ba wanda zai iya. Allah mun fawwala al'amarin mu zuwa gare ka, kai san mana wannan al'amarin. Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.